Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. So أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Hukunce-hukuncen azumi. Abu na farko, azumi ibada ce daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: buniyal islamu ala kamsin, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, da kuma yadda cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne. Wannan shine rukuni na farko. Rukuni na biyu shine iqamatu salati, tsaye da sallah. To sai mai bin sa shine saumu Ramadana, azumin watan Ramadan. Shi wannan azumi Ubangiji subhanahu wata'ala ya farlanta shi a kanmu domin soyayya, ba dan ya wahalar da mu ba ya farlanta mana shi. Kuma da ya tashi fallanta mana shi ɗin ma, sai ya fallanta mana shi ta hanyar lallashi. Maimakon Allah ya ce na ɗora muku azumi dole ku yi, ba haka yi mana ba. Sai ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Allah ya ce an rubuta azumi a kanku, dan kada mu ɗauka mu kaɗai aka ɗora. Sai ce kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka rubuta wa waɗanda suke gabaninku. Da haka mu kwatar da hankalinmu, ba akan mu aka fara ba, mu ma za mu iya kamar yadda magabatanmu suka iya. Wannan shine irin lallashi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana. To kuma sannan ya ce la'allakum tattaqun, domin la'alla za ku samu tsoron Allah. Haka shi azumi ibada ce wadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mana, kuma ya tabbatar ba mu ne muka fara ba, ba ya yi mana ba ne domin ya takura mana ko ya matsa mana, subhanahu wata'ala. Sannan duk ranar da bawa ya azumi, ya ƙara samun kusanci ga Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ƙara samun nisa daga wutar jahannama. Adadin azumin bawa, adadin nisansa daga shiga wuta. Ita kamar wato shi azumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce as-sawmu junnatun, shi azumi garkuwa ne na shiga wuta. Duk sanda bawa ya yi shi, to ya ƙara samun tsari daga wuta. Duk sanda ya yi shi, ya ƙara samun tsari daga shiga wuta. To wannan azumi ya rabu gida-gida. Azumi kala shida ne. Akwai azumi na wajibi, akwai azumi na sunna, akwai azumi na mustahabi, akwai azumi na nafila, akwai azumi makaruhi, akwai kuma azumi haramu. Iri shida kenan. To tunda ba waɗannan za mu tattauna ba, iya na wajibin za a ɗauka a bayani a kansa, wanda wata azumin Ramadan wajibi ne, yana ɗaya daga cikin wannan kashe-kashe guda shida, shine na farko. To shi azumi na wajibi shi ma guda 10 ne. Azumin wajibi a cikin goman, na farko shine azumin Ramadan, wajibi ne. Azumi na biyu shine azumin bakace. Azumin bakance shine mutum ya yi alkawari idan wani abu ya faru zai yi azumi don godiya ga Allah subhanahu wata'ala. To idan fa wannan abin ya faru, azumi ya zama wajibi sai an yi shi, ba na ganin dama ba ne. Misali, kamar mutum ya ce idan Allah ya bani iko a wannan shekarar na samu dama na yi aikin haji na dawo, to na yi wa Allah alkawari zan yi mai azumi 100.
In dai ya samu wannan ikon ya je aikin hajji ya dawo, wannan azumin guda 100 wajibi ne a kansa. Idan bai yi ba, in ya shiga kabari sai an ɗaure shi a kansa. Haka to azumin bakance shi ma wajibi ne. Azumi wajibi na uku shine azumin ramuwar Ramadan. Wanda Ramadan ya riske shi, wani uzuri na wata lalura ya hana shi ya yi azumi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu dama, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Allah ya ce duk wanda yake cikin halin tafiya ko yake cikin rashin lafiya, to ya sauke azumin, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya yi azumin ya rama shi a wasu ranakun daban. Da haka idan uzuri ya sa mutum ya ajiye azumi, rama azumin Ramadan wajibi ne, ba ganin dama ba ne. Kamar mace wadda haila ta same ta a cikin azumi ko nifasi, ta ajiye azumin saboda wannan uzurin, to rama azumin a kanta a bayan sallah wajibi ne, ba ganin dama ba ne. Shi ne azumi na uku kenan. Azumi na huɗu da yake wajibi shine qada'un nazari, ramuwar bakance. Mutumin da yake azumi na bakace, sai wani lalura ko wata lalura ta sa shi ya karya wannan azumin, rama wannan azumin shi ma dole ne a kansa. Azumi na biyar wanda yake wajibi shine azumin zihari. Wanda ya zihari da matarsa, ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa, ya ce bayan matarsa kamar bayan mahaifiyarsa, ko fuskar matarsa irin fuskar mahaifiyarsa, ko hannun matarsa irin hannun mahaifiyarsa, ko gashin matarsa irin gashin mahaifiyarsa, ko muryar matarsa irin muryar mahaifiyarsa, ya kamanta mahaifiyarsa da matarsa, to wannan ya yi zihari. Wanda ya yi zihari kuma akwai azumi guda 60 a kansa. Idan bai samu damar ciyarwa na mutum 60 ba, bai samu damar 'yanta bawa ba, to sai ya yi azumi guda 60, shi ma wajibi ne. Azumi na shida shine kafarar kisa. Wanda ya yi kisa na kuskure, akwai azumi guda 60 a kansa na duk mutum ɗaya. Allah ya kiyaye, da mutum zai yi kuskure ya kashe mutum 10 bisa kuskure, to sai ya yi azumi 60 60 sau 10, adadin waɗanda suka mutu a sanadiyar wannan kuskuren nasa. Ko kuma kisan ganganci, sai masu bin jini suka ce sun yafe jinin nasu, ya biya su diya. To yanzu masu bin jini sun yafe a kashe shi, sun yafe kisasi, sun dawo neman diya, to zai biya su diyar rai. In ya biya, yanzu masu bin jini ya biya, saura kuma mahalicin wanda ya kashe din, shi kuma zai yi azumi 60. Da haka kafara kisa shi ma azumi ne na wajibi. Wajibi na bakwai shine kafaratul yamini, kafara ta rantsuwa. Wanda ya rantsuwa ba zai yi wani abu ba sai ya yi, to ana nema a gurinsa ya yi kafara. Kafaran nan iri uku ne: ko dai ya ciyar da miskini, ko ya tufatar da miskini, wannan a ɓangare ɗaya yake. Ɓangare na biyu ya ‘yanta bawa. Idan wannan biyun bai samu ba, to sai ya azumi guda uku, shine na kafara, shi ma wajibi ne. Azumi na takwas shine kafaratu saidul hurum. Wanda ya tafi aikin hajji sai ya yi farauta bayan ya shiga harami, to shi ma akwai azumi a kansa na wajibi. Azumi na tara shine saumul mutamatti, azumin wanda ya yi aikin hajji tamattu'i bai samu abin hadaya ba. Idan bai samu abin hadaya da zai yi ba kuma gashi tamattu'i yayi, to Allah subhanahu wata'ala ya ce zai yi azumi uku a Maka, ya yi azumi 7 in ya dawo. Da haka azumi 10 zai yi, 3 a Maka, 7 a gida, shi ma wannan wajibi ne. Azumi na 10 wanda yake wajibi akan bawa shine na ƙarshe, shine kafaratu imadatul adha fil hajji. Wanda yake aikin hajji sai wata lalura ta same shi a kansa ko a jikinsa sai ya aski, yana tsaka da aikin hajji sai ya aski, to akwai azumi a kansa sai ya yi shi ma wannan azumin wajibi ne. To.
Wannan azumi guda 10 su ne azumi wajibi akan bawa. To a cikin guda 10 shi ma ɗaya za mu ɗauka, shi ne azumin Ramadanu insha Allahu ta'ala. To sharuɗan da za su sa bawa ya yi azumin Ramadanu, na farko ya zama baligi. Duk ran da mutum ya balaga, azumin Ramadanu wajibi ne a kansa, ba ganin dama ba ne. Sharaɗi na biyu, ya zama mai hankali ne. Wanda ba shi da hankali babu wajibi a kansa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alƙalamu an thalathin, an ɗauke azumi akan mutum uku. Na farko ya ce mahaukaci har sai ya yi hankali, na biyu mai mantuwa har sai ya tuna, na uku mai bacci har sai ya farka. To wanda ba shi da hankali babu alƙalami a kansa, ba sai ya yi ba. Sharaɗi na uku shine musulunci. In dai mutum musulmi ne, to wajibi ne sai ya yi azumin Ramadanu. Amma idan ba musulmi ba ne, ko ya yi bai yi ba, saboda idan bawa ya yi ibada amma ba musulmi ba ne, to wannan ibadar ba ta da inda za ta zauna. Shi musulunci shine ma'ajiya, shine jaka wadda za a dinga ajiye ayyukansa. To idan ba musulmi ba ne, ko ya yi kyakkyawan aiki, babu inda aikin za shi. In ma sakamako ne, in taimako ya yi ko wani bawa ya faranta wa rai, to sai dai Allah ya saka masa abin a iya duniya, amma ba zai samu komai a lahira ba. Amma in sallah yayi, Allah bai karɓa ba. In azumi yayi, Allah bai karɓa ba. In aikin hajji yayi, Allah bai karɓa ba. Saboda me? Saboda ba musulmi ba ne. Sharaɗi na gaba shine bulugud da'awa, ya zama ya riski da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya musulunta din, an kuma gaya masa akwai azumi a kansa. Amma da zai zama ya musulunta amma bai san shika-shikan musulunci ba, bai san komai ba, sai ya bauɗa ya ƙara koma inda yake, a inda yake kuma babu wanda ya gaya masa ga saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan babu azumi a kansa tunda saƙon bai same shi ba. Na gaba shine alƙudratu, iko. Zama yana da ikon da zai yi azumin ta hanyar lafiya, musamman lafiya, yana da ikon da zai yi azumi. Amma wannan ikon ba mutum ne da kansa zai tsara kansa ikon ba, ya ce yanzu ba shi da iko sai wani lokaci. Kamar yadda yanzu kowa da an taba sai ya ce olsa, ai olsa ba za ta bashi azumi ba, ya iya ciyarwa. To shi musulunci ba haka ba ne. Ina so mu sani Allah subhanahu wata'ala ba a yi masa unguka karasa. In ya ce yi ibada, ba dan ba shi da wanda za su yi ibada ba ne ya ce kai. Akwai wanda sun fika, in ibada yake buƙata tasu zai yi amfani da ita, su ma tasun baya buƙatar ta, domin shi ibada Allah ba ta ƙara Allah komai. Idan duk duniya za ta haɗe kai, mutane da aljanu da mala'iku da dabbobi da jimadatu su haɗe kai su ce sun daina wa Allah bauta, wannan ba zai tauye Allah komai ba. Ballanta na kai kai kaɗai, in ba kai ba baka tauye Allah komai ba, in kuma kayi baka kare shi da komai ba subhanahu wata'ala. Da haka mu sa wannan a ranmu, ibadan mu ba Allah ne yake buƙata ba, mu za ta amfana. Da haka idan mutum bai yi ba, ya sani ya cuci kansa da kansa, ya cuci kansa. In kuma ya ga dama bawa ya gama ibadar Allah ya ce baya so, gunwa zai kai ƙara Allah? Shi Allah baya kai ƙararsa. Shi yasa duk bawa mai hankali damar da ya samu da ita zai yi amfani. Mutum ya yi iya ƙoƙarinsa. Idan muka yi ibadar kuma mu taiwa Allah magiya, mu taiwa Allah magiya, Allah ya taimake mu ya karɓa, Allah ya taimake mu ya karɓa. Amma idan bawa bai yi ibada Allah bai karɓa ba, shi ya asara. Idan azumi mutum yake ganin yana yi, mala'iku tun da Allah ya halicce su ba sa ci ba sa sha, ba sa ci ba sa sha, ko numfashi mala'ika ba ya yi. Abinda mala'ika yake yi kawai shi da tasbihi. Shi programming din sai Allah ya haka kawai yayi tasbihi, akan haka Allah ya gine shi. To ko mala'ika ibadarsa ba ta ƙara Allah komai, bare mu. Da haka idan mutum ya fake da wata lalura mara ƙwari dan kai ya ƙi yin azumi, to Ubangiji ya san me a zuciyarsa, kuma ya sani bai tauyi Ubangiji komai ba, kansa ya cuta. Yasa idan mutum ba shi da lafiya ba zai iya azumi ba, a ƙa'ida ba shi zai yanke kansa ba zai iya azumi ba. Malamai suka ce zai samu likita amintacce musulmi ya ba shi shawarwari, wannan lalura taka idan kana so ka yi azumi Ga yanda za ka dinga yin sahur, ga yanda za ka dinga buɗe baki. Idan wannan bai yi ba, to sai ya ɗora shi akan me zai dinga ci. Ka dinga cin abu kaza, kakka ci abu kaza. Daidai lokaci kaza ka ci abu kaza, daidai lokaci kaza ka ci abu kaza. Idan ya iya shi kenan. Idan wannan ɗin ma bai yiwu ba, to ya ɗora shi akan magani. In ya warke fa ni'ima, in bai warke ba to wannan an gwada bai yi ba. Dama shi magani iri biyu ne, akwai shaka shafa, akwai kuma at-tabarruku bi ayatin lahi wa asma'ihi. Idan shaka shafa bai yi ba, to sai a dawo neman albarka da ayoyin Ubangiji da sunayensa. Idan wannan ma bai yi ba, to likita har yanzu zai ba shi shawara ta gaba. Azumin nan naka da zafi ne ba za ka iya ba, ka bari da sanyi kai. Ko a'a da sanyi ma ba za ka iya ba sai da damuna. Sai an kalli wannan yanayin guda uku. Idan duka ba zai iya ba, to sai a ɗora shi akan idan yau ka yi kwana biyu ka huta, na ukun ka yi. Idan wannan ma ya gagara duk ba zai iya ba, to likita sai ya ce na yi wa Allah hanzari, Allah ka zama shaida ta, na yi iyayina, mutumin nan ya ce ba zai iya ba. Sai likita ya rubuta masa cewa na yadda ba za ka iya azumi ba. Bawan nan da likita ya tabbatar mai ba zai iya azumi ba, to shi kuma sai ya koma fagen ciyarwa. In ya koma fagen ciyarwar, sai kuma ya ɗau istighfari har ya mutu. Har ya mutu zai dinga istighfari, domin ba ciyarwa Allah ya ce ba, azumi ya ce yayi. Lalura da uzuri suka sa ba zai iya azumi ba, to sai ya ɗora da istighfari. Kada ko akwai sakacinsa ko akwai wani ganganci da ya yi wanda ya jawo wannan abin, to sai ya ta tuba ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ka'ida da malamai suka ajiye ga wanda ba zai iya azumi ba sannan ya koma ciyarwa. Amma ba haka kawai yanda yanzu mutane suke yi ba. Mutum shi zai yanke wa kansa da kansa, ƙwalsa nake yi, wahala nake sha, ba zan iya azumi ba, na ciyar. To da ciyarwar da azumin ya sani idan ya yi bai ƙara Allah komai ba, idan bai yi ba bai rage Allah da komai ba subhanahu wata'ala. To wannan shine abin da ake nufi alƙudratu, iko. Ko kuma tafiya ta kama shi. Idan tafiya ta kama shi, to a nan ma yana da dama ya ajiye azumi. Mun ga yadda sahabbai ridwanullahi alaihim suka dinka yi. Yaƙi za a tafi fatahu Makka, suna azumin Ramadan aka tafi yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shela, Bilal ka yi shela, kowa ya karya azuminsa. Wasu suka karya, wasu ba su karya ba. Suka ga haka za su iya, sun ɗauki azima ɗin. Allah za mu iya jihadin, za mu iya azumin. Suka ƙi karyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga abin ya yi tauri, sun ƙi su karya, sai ya ce a yi shela kowa ya tsaya. Aka tsaya, sai ya hau kan dutse, sai ya ce a bani ruwa. Aka ba shi ruwa, sai ya ɗaga kai sai ya sha, sallallahu alaihi wasallam. To ganin ya sha, sannan kowannen su ya sha. Kaga yadda ake wa Allah. To na gaba dukulu shahari, shine shigowar watan Ramadan. Idan azumin Ramadan ya shigo, to sharadi ya cika, duk musulmi sai ya yi azumi. Sharadi na gaba at-taharatu min al-haidi wan nifasi. A gurin mace sai ta samu tsarki na haila da tsarki na nifasi. To idan wannan sharaɗan suka cika, to azumi ya hau kan bawa, dole yayi. To sai farillan azumi. Farillan azumi daga ciki akwai niyya a farkonsa. Idan azumi ya zo aka ce an ga wata, abu na farko da bawa zai yi shine niyya. Zai iya haɗe niyya a wannan ranar, ya yi niyyar zai azumci Ramadan daga wannan ranar da aka ce an ga wata har izuwa ranar da za a ga watan Shawwalu. Amma mustahabi ne ya dinka jaddada niyya kullum. Duk sanda ya sha ruwa to sai ƙara yin niyya, gobe ma na yi niyya zan yi azumi. Amma wannan mustahabi ne, ba dole ba ne. Amma niyyar farko wannan ita ce dole. Farilla ta biyu shine al-imsaku an kulle ma yadkhulul jawfa jamidun aw ma'i'un. Bawa ya kame kansa da duk abin da zai shiga cikinsa, wannan abin sandararren abu ne ko kuma ruwa-ruwa ne. Abin da ake nufi sandararre Shine abin da za a iya ci a ce an ci abinci. Abin da ake nufi ruwa-ruwa shine duk abin da in ya ci zai ce ya sha, kamar ruwa, kamar turare na wuta wanda za a kunna hayakin ya dinka shiga cikin kaishim ɗinsa, kamar taba, yana azumi ya dinka zuƙar taba, hayakin yana shiga cikinsa. Duk sanda bawa ya haka azuminsa ya kare. Ko kuma a yi masa magani wanda maganin zai iya shiga cikin cikin nasa, kamar a mai allura. Mutum yana azumi da an yi mai allura azuminsa ya kare. Na uku, istifa'un nahari bisaumi, daga hudowa alfijir zuwa faduwar rana ya tabbatar ya azumce ta, bai ci komai ba a wannan tsakanin, bai sha komai ba, sannan bai kusanci iyali ba. To idan yayi haka ya cika sharadi. Na gaba, al-imsaku an inzalil ma'i dafi'i wa tasbibihi. Wajibi ne mai azumi ya kame kansa daga duk abin da zai jawo ya fidda mani ko kuma ya mai sababin fitar mazi. Wajibi sai ya kame kansa. Na gaba, al-imsaku an istida'il qai'i li ghairi daruratin, ya kauce wa duk abin da zai jawo yayi amai, kamar ya sa hannu a baki yayi amai. Yana sa hannu a baki yayi amai, azumin sa ya kare in dai da gangan yayi. Amma idan aman ne ya zo da kansa, ba shi ya gayyato aman ba, to wannan shine malamai suka yi magana wadda a nan gaba insha Allah za a faɗi wani abu akai. Amma idan shi ya ƙirƙiro aman da kansa, to babu azumi, azumi ya kare. To sai sunnoni da ake so mai azumi ya kula da su. Su wannan ba wajibi ba ne, sunna ce. Ana so idan bawa yana azumi ya kula da su. Na farko, alƙiyamu fi layalihi, yin ƙiyamun laila a cikin azumi, ba a iya wasu kwanaki ba, a kullum ake so in dai yana da iko, zai amfane shi a duniya, zai amfane shi a lahira. Idan goman ƙarshe ta zo, to a nan ne zai ƙara dagewa, ya ƙara himma fiye da yadda ya a farko. Annabi sallallahu alaihi sallama idan goman ƙarshe ta zo, sahabbai suka, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, take cewa sai ya ɗaure kwarjallansa. Aka ce a nan kinaya ta yi, wato sai ya ci ɗamara ya dage. Ɗamarar aka ce ita ma ma'ana ta biyu, ko dai ta zama ɗamara ta zahiri ko kuma ɗamara ta ma'ana. Ɗamara ta ma'ana shine ya dage iya ƙarfinsa, ko mu a Hausa za a iya cewa ai wane ya ci ɗamara yana abu kaza, ko kuma ya ɗaure cikinsa. Shi ma malamai sun ce wannan ɗin shi ma zai iya yiwa. Idan haka ne to kaga ya zama ɗaure ɗamara ya zama na zahiri ne. To sannan as-suhur wata akiru, yin sahur da kuma jinkirta sahur, wannan shi ma sunna ne a gurin mai azumi. Ba burga ba ce, ba gwaninta ba ce mai azumi ya ce ai ni ba na yin sahur, zan yi azumi ba sai na yi sahur ba. Idan mutum ya haka yi wa kansa asarar ladan sunna. Ita shi yin sahur a azumi sunna ne. Ko da mutum ba bai ci abinci ba, dama ba a ce sahur lallai lallai mutum abinci zai ci ya cika ciki ba. Ko makwarar ruwa ce guda ɗaya mutum ya kurɓa da zimmar ya yi sahur, wannan ya samu ladan sahur a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma ana son jinkirta shi. Shi sahur ba a so mutum ya yi sahur a farkon dare, an so sahur ya tafi can ƙarshen dare kafin hudowa alfijir. To amma kuma ba a yin sahur ya zama har sai alfijir ya hudo ana yin sahur. Kuma mu sani yin sahur ba shi ne yake hana shan wahala a lokacin azumi ba. Yin sahur ko rashin yin sahur ba shi da alaƙa da wahala a azumi ko kuma rashin wahala a lokacin azumi, illa dai neman albarka in ana azumi. Gaba ta gaba shine ta'ajilul ifdari, gaggauta buɗe baki. Ana son mai azumi da zarar rana ta faɗi, aka tabbatar rana ta faɗi, to yayi buɗe baki. Ba gwaninta ba ce mutum yana azumi lokacin buɗe baki yayi ya ƙi yin buɗe baki, shi sai ya kai tsakar dare ko sai ya yi wani abu kafin ya yi azumi. Ko da sallar magariba kuwa ba a so ya yi ba kafin ya yi azumi. Da zarar an ce rana ta faɗi, kafin ya yi sallah, ko ruwa ne ko dabino ya samu ya fara kai bakinsa. Idan ya yi haka ya aikata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To daga nan kuma sai ya yi sallah.
To abu na gaba shine al-i'tikafu fi akhir shahri, yin i'tikafi idan ƙarshen wata ya zo, wannan ma sunna ne ga wanda ya sami iko. Itikafi shine mutum ya shiga masallaci, masallacin kuma ya zama jami'i ne, wato masallacin juma'a, wanda baya buƙatar ya fito daga inda yake ya tafi sallar juma'a. In ya shiga har sallar juma'a ma a ciki zai yi kayansa. Kuma ana shiga ne in ƙa'ida ne, ana shiga itikafi daga ranar 20 ga wata. 20 ga wata, in aka ce yau an kai azumi na 20, to sai mutum ya tafi masallaci na juma'a, sai ya tare a can ya ɗau azumi na 21 a cikin masallacin. Idan ya shiga itikafi, ba hira ake zuwa ban ana itikafi, ba karanta jarida ba, ba jin labarai ba, ba hirar duniya ba, sannan ba zai fito ba ya tafi wata buƙata tasa. Idan ya shiga itikafi zai karkaɗe zuciyarsa da duk abin da ba Allah ba, kawai Allah zai tunkara subhanahu wata'ala, ya maida hankalinsa akan bauta. Wannan shine abin da ake yi in an shiga itikafi. Qiyamul laili, daga sallah sai karatun alqur'ani sai zikiri. In ya gaji ya kwanta ya bacci, in ya farka ya tashi ya ci gaba da ibada. Wannan shine abin da ake a itikafi. To sai gaba ta gaba shine hibzul lisani wal jawarihi fihi anir rafathi wal jahali wa ma la ya'ani. Dole ne mai azumi ya kiyaye harshensa, ya kiyaye sauran gabansa daga dukkan abin da ba shi da amfani. Ya kiyaye harshensa daga hira wadda ba za ta ba shi lada a lahira ba. Ya kiyaye harshensa daga yin giba, domin mai azumi idan yana giba yana yi wa kansa asara azuminsa. Idan mutum yana azumi kada ya hira kowa in yana azumi. Idan yana azumi kada a ji alfashi a bakinsa, kada a ji batsa a bakinsa, kai ko kwarkwasa ba a yadda mai azumi yayi ba. Sannan kada ya abin da yake duk abin da yake jahilci ne ba a yadda mai azumi yayi shi ba. Jahilci shine ya dinka faɗar abin da bai sani ba, ko ya dinka faɗar abin da zai cuce shi a lahira. Mai azumi ba a so ya haka. Sannan ikhraju zakatul fitri inda tamamihi, idan azumi ya kammala aka zo ƙarshen sa, to a nan za a yi zakafin da kai. Ita kuma zakafin da kai ba zakka ce da Allah ya ɗora wa bayi idan suna da kuɗi ba. Wannan zakkar zakka ce da Allah ya ɗora ba akan dukiya ya ɗora ta ba. Sadaka ce, yawaita sadaka. Ana so mai azumi ya yawaita sadaka gwargwadon abin da Allah ya hore masa. In an ce mai yawaita sadaka, ba ana nufin sai kana da wasu kuɗi a ajiye wanda ba abin da za ka yi da su sannan ka ɗauka ka bayar ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Sadaka mai kuɗi da talaka duk suna iya yin sadaka. Domin ita sadaka gwargwadon ikilasinka da gwargwadon ƙarfin halinka shine yawan ladanka, ba yawan me aka bayar Allah yake kallo ba. Wataƙila wani yana da miliyan 100, a cikin miliyan 100 sai ya ba da, ya fidda 10,000 ya yi sadaka da ita. Wani kuma naira 20 yake da ita, sai ya fidda naira 10 ya bayar. Idan mai naira 10 nan ya fi mai 10,000 nan ikilasi a gurin Allah, abin da mai naira 10 nan zai samu, wanda ya ba da 10,000 can ba zai samu ba. Da haka ita sadaka kada mutum ya kama hannunsa ya ce ai banda ni da masu kuɗi Allah yake. A'a, sadaka da kowa da kowa Allah yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Tsagin dabino, in ba ka da komai sai dabino ɗaya, an yadda ka tsaga biyu, ka ci rabi rabi ka bayar sadaka. Kuma da mun gane girman sadaka, da ba za mu zauna sai ana cewa mai sadaka ba. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya nuna mana muhimmancinta. Shine a cikin ayar da Allah ta'ala yake cewa ku ji tsoron Allah min qabli ay ya'tiya ahadukumul mautu fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Ubangiji dan jinkirta mun, kakka ɗauki raina, dan jinkirta mun ko ɗan mintuna ne. Allah ya ce sai ya ce me zai yi? Ce fa as-saddaqa, zan je ne sadaka. Saboda a lokacin ya zo mutuwa, idansa ya ga meye muhimmancin sadaka. A lokacin ne ma yake a gurin Allah ko minti ɗaya ne a ƙara masa zai yi sadaka. Amma sai Allah ya ce masa me? Lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Ba za a jinkirta maka ba.
Idan ajali ya zo ba a ƙara bawa ko minti ɗaya. Haka zai mutu yana mararin ina ma ya sadaka, saboda mahimmancinta. A lokacin ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai, ya ga ranar da sadaka take da shi. To tun kafin mu zo wannan gaba, yanzu muna da dama ta yin sadaka. Kamar da na faɗa, sadakan nan ba sai ka jira ka samu wani abu ba. Abin ₦5 ka siya ka bayar a gurin Allah sadaka ne. Abin ₦10 ka bayar sadaka ne. To wannan koda ba da azumi ba kenan, ballantana azumi ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan azumi ya zo dama mai kyauta ne. Idan azumi ya zo suka ce kyauta yake yi kamar guguwa. Shine mai dala'il yake cewa wa akramu minas sahabil mursalati wal bahr likidammi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi guguwa kyauta, ya fi teku mai ambaliya kyauta. To haka ake so idan azumi ya kama kowane musulmi ya ta yin sadaka da abin da Allah ya hore masa. To sannan abu na gaba shine akalul halali allazi la shubhata fihi. Mutum yayi ƙoƙari duk abin da zai ci a azumi ya zama halak ne, babu shubha a cikinsa. Amma bawa bai yi wa kansa hikima ba, yana azumi ya je kuma ya nemi haram. Da haram zai yi buɗe baki, da haram zai yi sahur, haram zai ɗaura a jikinsa. Shikenan bawa sai ci kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya gaya mana mutumin da ya yi fitu-fitu, ya yi ƙura, ya muddi ya daihi ila sama'i wa ya ƙuli ya rabbi ya rabbi. Annabi ya ce mada'amuhu haramun, mashrabuhu haramun, malbasuhu haramun, wa gudhiya bil harami fa anna yustajabu lahu. Haram ce abincinsa, haram ne abin shansa, haram ne tufafinsa, da haram yayi guziri aka ciyar da shi tun yana yaro, shine ma'anar guziya. Da haram aka ciyar da shi tun yana yaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa anna yustajabu lahu, wannan ta ya za a amsa masa? Da haka idan muna so ibadan mu ta samu shiga gurin Ubangiji, to mu mai da hankali a gurin amfani da halak ba kishiyar halak ba. Allah ya taimake mu. To sannan alfidu ala tamri awil ma'i, yin buɗe baki da dabino in ya samu, in kuma bai samu ba to sai a yi buɗe baki da ruwa. Amma ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yin buɗe baki da ruwa mai ɗan zaƙi-zaƙi, sai ya jiƙa inibi ko ya jiƙa dabino, in ya jiƙu sai a tace ruwan sai ya zama da shi zai yi buɗe baki. To ana son in mutum ya sami iko sai ya yi haka. To gaba ta gaba shine mufsidatuhu, abubuwan da suke ɓata azumi. Abubuwan da suke ɓata azumi suna da yawa, amma daga ciki akwai fitar maniyi ta hanyar jin daɗi. Idan maniyi ya fita daga jikin mai azumi ta hanyar jin daɗi, to azuminsa ya karye. Idan ganganci ya yi, ba iya ramuwa zai yi ba, zai yi ƙada'i sannan ya yi kafara in ganganci ya yi. Amma idan kuskure ya yi, in kuskure ya yi kuma a gurin Allah ma kuskuren ne, to wannan la'alla shi ne zai iya takaitawa kawai iya ramuwa zai yi. Amma da mani zai fita daga jikin mutum ba ta hanyar jin daɗi ba, ya fita ne ta hanyar shan wahala, domin akwai hanyoyi da suke sawa ya fita. Idan azaba ta yi azaba yana fita, to idan ta wannan hanyar ne babu karyewar azumi a gurin mutum. Sannan ta'ammudu khurujil mazi, mutumin da ya ganganta fitar mazi, ya sa mazi ya fita ta hanyar kallo ko ta hanyar tunani ko ta hanyar hira, har mazi ya fita daga jikinsa, to nan ma azuminsa ya kare. To sannan al'ilaji fil qubuli, wanda ya yi ɓoyuwar hashafa, ko da bai yi inzali ba ko bai fitar da maniyi ba, azuminsa ya kare. Na gaba isalu shay'in ilal jawfi awil kayashim, shine mutumin da ya shigar da wani abu cikin bakinsa a cikinsa, ko da ta hanyar baki ko ta hanyar hanci ko ta hanyar kunne ko ta hanyar ido. Inda ya shigar da wani abu mai danshi ya shiga cikin bakinsa ya wuce ciki, ko ta hanci ya wuce ciki, ko ta kunne ko ta ido, to azuminsa ya kare. To sannan al-istiqa'u amdan, mutumin da ya kirkiro amai da gangan yayi, shi ma azuminsa ya kare. To sai ruju'ul qai'i wal qalasi ba'da wusulihima ila makanin yumkinu tarhuha, mutumin da yayi amai ba da gangan ba, na lalura ne, sai da aman ya fito mahallin da zai iya tofarwa, Sai ya ƙi ya tofar, sai ya mai da shi, to azuminsa ya kare. To sannan ar-riddatu fihi, wanda yake azumi sai ya ridda. Ridda ba iya azumi ba, duk ibadar da mutum yayi ridda tana lalata shi. Da haka mutum yana cikin azumi sai ya ridda, yana yin ridda azumin ya kare. Ko da bayan ya yarda da minti 2 sai ya ce yanzu kuma ya dawo musulunci, to wannan azumin da yake ya kare, sai ya rama shi. To sannan ru'ul haidi awin nifasi, mutumin da ko in ce matar da tana cikin azumi sai haila ta zo mata ko nifasi, to azumi ya kare. Ko da saura minti 5 a sha ruwa sai haila ta zo mata, to wannan azumin ya kare kuma za ta rama shi bayan sallah. Ko kuma nifasi ya zo mata, azumin ya kare kuma za ta rama shi. To sai ru'ul junun, mutumin da yana zaune lafiya yana azumi sai hauka ya zo masa, yana yin hauka cikin mintuna kuma sai ya warke, to wannan azumin ya kare, saboda hauka yana karya azumi. To sai makaruhatu, abubuwan da ba a so mai azumi yayi. Daga ciki ba a son mai azumi yayi dore. Dore, amma mu a Hausa abin da muke cewa dore shine mutum yayi azumi bai yi sahur ba. To wannan ba shine dore a shari'a ba. Abin da yake nufi dore a shari'a shine misali yau Alhamis, mutum yayi azumi yau, lokacin buɗe baki yayi ya ƙi cin komai ya ƙi shan komai, lokacin sahur yayi ya ƙi cin komai ya ƙara wucewa da azumi, to wannan ba a so. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya ce na hana ku yin ɗore alwisal. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ai mun ga kai ma kana yi, shi yasa muke yi. Sai ya ce inni lastu ka hay'atikum, ya ce ni ba irin ku ba ne. Abitu yud'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana Ubangiji na ya ciyar da ni ya shayar da ni, da haka ku ba za ku yi ba. Da haka ɗore ba a yi idan ana azumi. To sannan alƙubla, mutumin da yake da iyali ya sumbanci iyalinsa idan yana a lokacin da ake azumi, shi ma wannan makaruhi ne, ba za a yi ba. Malaman Malikiya su daga cikin abin da suka hana ma, idan mutum yana azumi makaruhi ne ya shiga gurin matarsa, ya kaɗaita daga shi sai matarsa, makaruhi ne in dina azumi. Shi yasa a da malamai idan mutum yana azumi to a ƙofar gida zai zauna, ko gida ba zai ƙara shiga ba sai an sha ruwa. Saboda me? Malaman Malikiya sun hana. Ita Malikiya idan aka ce an hana, misali aka ce an hana zuwa ƙofar mata, to malaman Malikiya ba za su ce ma an hana zuwa ƙofar mata ba. In ka taso daga zagi sai su ce an hana zuwa zango, dan kada ma ka nufi ƙofar mata. Su wannan shine tsarin Malikiya. Shi yasa ake cewa suna da tsauri. Gurin da zaka ji abin da aka hana ba shi suke hana kai tsaye ba, sai su hana abin da zai haifar da wannan din, sai ce wannan din ma an hana shi. To tunda sumbantar iyali aka hana, to sai suka ce an hana ka kaɗaita da iyalinka. Ba sai an kaɗaita za a sumbanta din ba, to kaɗaitan ma an hana. To sannan makaruhi ne mutum ya sa kwalli yana azumi, saboda kwalli a ido yake, ido kuma yana da hanya da take wucewa ciki. Shi yasa wani da zai yi kaki in ya sa kwalli za a ga baki a cikin kakin nasa. Kaga ya tabbatar ido hanya ce zuwa ciki, kwallon ya wuce ya tafi ciki, da ya kaki sai ya fito ta bakinsa. Sannan almubalaga fil istinshaq. Na'am, makilin wani abu ne sabo da ya zo, yana cikin mustajiddat. To amma malamai sun ce makilin saboda yana da gas, gas ɗinsa yana iya wucewa maƙogwaro, shi ma ba za a yi ban ana azumi. Wasu kuma suka ga cewa a'a za a iya yi tunda ba wani abu ka ci ya tafi zuwa cikinka ba. To su masu cewa an hana ɗin saboda gas ɗin da yake wucewa ɗin suka ce an hana. Idan kana so lokacin da kai sahur kawai sai ka yi makilin ɗinka shi kenan. Idan an sha ruwa nan ma sai ka ƙara yi. In kai haka me zai tawaye ka? Kaga kada ka yi abin da in ka je lahira zai zama maka matsala. To sai almubalaga fil istinshaq. Idan ana azumi makaruhi ne mutum gurin shaƙa ruwa ya dinka shaƙa ruwa sosai, ya dinka ja da yawa, makaruhi ne, ko ɗan yaye ya ishe shi in dai yana azumi. Sannan al-iktharu minan nawmi bin nahari, makaruhi ne mai azumi ya dinka yawaita baccin rana.
Ya kwanta ya tabbaci, ya tabbaci, ya wuni yana bacci sai an kusa shan ruwa sannan ya tashi. Makaruhi ne mai azumi ya haka, saboda in yi haka hikimar ibada ta sauka a kansa. To sannan fudulul amali wal qawli, makaruhi ne mai azumi ya dinka faɗar maganganu wanda sun wuce abin da ake nema. In an ce fudul shine rara, rarar magana da rarar aiki in ana azumi duk makaruhi ne. Rarar magana shine mutum ya ta zuba ya ta hira abin da ba zai amfane shi ba, makaruhi ne. Rarar aiki shine kasancewa yana ganin matashi ne shi da ƙwarinsa, yana azumi ya tafi ya dinka abubuwan da ba za su amfane shi a cikin wannan azumin nasa ba. Kamar yanzu matasa ana azumi zaka ga yanzu har wani kofi ake sa wai Ramadan cup, mafi yawa kuma unguwa unguwa, wai lokacin bal ne nishadi zai ɗauke wannan. To makaruhi ne wannan, saboda ya zama rarar aiki. Idan ana azumi duk ba a son wannan. To sai wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abin da zan faɗa dangane da fiƙihu na azumi. Yanzu kuma zan koma falala ta azumi da abin da azumi yake ciki. Da farko shi watan Ramadan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi, ya sanya shi ya zama shine sayyidul shuhuri, shugaban watanni gaba ɗaya. Sai da na Ubadatu bin Samit, Allah ya ƙara masa yadda, ya karɓi hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa atakum ramadanun shaharu barakatin. Annabi ya ce Ramadan ya zo muku watan albarka, ya gishakumullahu fihi fayanzulur rahama, Ubangiji yana lulluɓe ku da jin kansa a cikinsa, rahama ta sauka a cikinku. Wa yahiddul khadaya, a cikin wannan watan Allah yake kankare zunubai. Wa yastajibu fihi du'a, a cikin wannan watan Allah yake karɓar addu'a. Yanzurullahu ta'ala ila tanafusikum fiha, a cikin wannan watan ne Allah yake ganin rige-riganku a gurin aikin alkhairi. Wannan yana yi, wancan yana yi, wancan yana iya ƙarfinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a wannan watan Allah kallon tseren ku yake da rige-rigen ku gurin aikin alkhairi. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Sannan annabi ya ce wa yubahi bikum mala'ikatahu, a watan Ramadanu ne Allah yake alfahari da ku a gurin mala'ikunsa. Allah ya dinga gaya mala'iku kun gansu na ɗora musu ibadar azumi, gashi nan suna yi kuma suna nuna min jin daɗin su. Alfahari Allah yake da bayi idan suna azumi. Sannan fa'arwallahu min anfusikum khairan, Ubangiji ya dinka kosar da ku alheri wanda ma ba ku san da shi ba da wanda ba ku zata ba. Haka Allah yake sakin sa ga bayi. Sai ya ce fa inna shaqiyya, haƙiƙa cikakken matsiyaci shine man hurima fihi rahmatullahi azza wa jalla, wanda aka haramta masa rahama a cikin watan Ramadan. Wannan shine mara arziki na ƙarshe. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana zai hau munbari, ya taka matakalar farko sai ya ce amin. Ya taka matakala ta biyu, nan ma ya ce amin. Ya taka ta uku, nan ma ya ce amin. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, ba mu san ka da wannan ba, wannan me yake nufi? Sai ya ce na taka ta farko, mala'ika Jibril ya zo ya tsaya a gabana ya ce Allah, duk mutumin da ya riski iyayensa guda biyu ya rayu da su har ya mutu ko har suka mutu bai yi abin da sanadiyyarsu ya samu aljanna ba, Allah ka kai shi wuta, a wutar kuma ka kai shi inda ba za ka gan shi ba bare ka cece shi. Ka ce amin. Annabi ya ce amin. Ya taka matakala ta biyu ya ce Allah, duk mutumin da Ramadana ya shigo har ya fita bai yi abin da Allah ya gafarta masa ba, Allah ya kai shi wuta, a wutar ma kuma Allah ya kai shi inda ba za ka gan shi ba bare ka cece shi. Ce ne amin. Annabi ya ce amin. Ya taka ta uku ya ce Allah, duk mutumin da aka faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi mai salati ba, Allah ka kai shi wuta, a wutar ma ka kai shi inda ba za a gan shi ba bare a cece shi. Ka ce amin. Annabi ya ce amin. Mala'ika Jibril ne ya addu'a, manzon Allah ya ce amin. Wannan addu'ar kawai dan ma dai an ce addu'a ce, amma da sai mu ce ba addu'a ba ce, tabbas ne wannan. Duk wanda ya ɗayan uku ɗin nan ba makawa sai wannan abin ya same shi. Shi sa duk mutumin da azumin Ramadani ya shigo ya fita bai samu gafara Ubangiji ba, wannan abin ayi wa kuka ne, abin ayi wa kuka ne. To kuma inda gizo yake sakar, Idan azumin ya zo ya fita, mu ba mu san muna ina ba, ba mu san muna ina ba, muna cikin wanda aka yi wa gafarar ko ba ma ciki. Haka idan Ramadani ya zo, in ya zo ƙarshe, abin mu dinka wa junan mu jimami ne. Idan muna cikin wanda aka yi suka rabauta, mai murna. In ba ma ciki kuma mun gama yin tsiya wadda babu irin ta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Yasa idan sallah ta zo, ba mu mai da hankali akan ɗinke-ɗinke da cin nama da zuwa gurin kalle-kalle ba. A'a, mu mai da hankali akan istighfari. Ba mu san a wani ajin muke ba, mu ta neman tuba a gurin Allah subhanahu wataala. Ba mu san me makoma azumin namu ba. Jahilci ya shigo, son zuciya ya shigo, ganganci ya shigo, riya ta shigo, shedan ya shigo, duk a cikin ibadar tamu. To sai dai mu ta istighfari, mu mai da lamarin mu ga Allah. Allah ya tausaya mana, Allah ya taimake mu, ya karɓa mana. Shi yasa ba a yin ibada da gangan, ba a yin ibada da wasa. Saboda in Allah bai karɓa ba, shi Allah ba abin da ya tauye shi. Mu din da muka yi, mu ne muka tawaya. Allah ya kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito yana cewa idza jaa ramadanu, idan watan Ramadani ya zo, futihat abwabul jannati, za a buɗe ƙofofin aljanna, wa ghulqat abwabun nari, a kulle ƙofofin wuta, wa suffidati shayaɗin, sannan a ɗaure shedanu. Duk sanda Ramadani ya zo, ƙofofin aljanna buɗe su ake hanhai. Ubangiji ya sake su gara ɓasa ga bayinsa, kowa ya dage ya nema. Wuta kuma a kulle ta, shedanu a kulle su don kasa hana bawa neman wannan aljanna. Sannan wata Ramadan kafara ne daga wannan Ramadan ɗin zuwa Ramadan mai zuwa. Idan bawa ya dace, Allah ya karɓi azuminsa, to tun daga wannan watan na Ramadan har zuwa Ramadan mai zuwa, duk abin da ya aikata a tsakiyar watan Allah ya gafarta masa. Amma sharaɗin idan ya nisanci kaba'ira. In ya nisanci kaba'ira, kaba'ira su ne manyan zunubai. To amma manyan zunubai yau a gurinmu mun mai da su ƙananan zunubai. Mun mai da su ƙananan zunubai. Domin ƙarya yau ta zama kamar ruwan dare. Ita kuma ƙarya tana cikin kaba'ira, tana cikin manyan zunubai. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mumini zai iya yin zina? Yace sai yayi. Mumini zai iya shan giya? Yace sai yayi. Mumini zai iya yin ƙarya? Sai ce a ba zai ba. In dai mutum ya ƙarya ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ta a cikin alamomin munafiki guda uku. To amma yau duk mun raina ta, kowa gani yake yi ba komai ba ne dan yayi ƙarya. Allah ya kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rabbakum yaqulu, Ubangijinku yana cewa kullu hasanatin bi ashari amsalha, kowane kyakkyawan aiki za a ba da lada ninkinsa guda 10, ila sab'u mi'ati dhi'fin, ai ta ninkawa, ai ta ninkawa har izuwa ninki 700. Sai ce amma sai Allah ya ce wasaumu li, amma azumi ban da shi a wannan lissafin. Shi azumi in ji Allah ya ce nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni ne zan yi sakamako da shi. To waye ya san me Allah zai saka da shi? Haka azumi yana daga cikin abin da ba a san sakamakonsa ba sai Allah subhanahu wata'ala. Sai ce wa sawmu junnatun minan nari, azumi garkuwa ne daga shiga wuta. Sai Allah ya ce wala khalufu fa sa'imi, tashin bakin mai azumi. Dan shi mai azumi bakinsa ba wari yake yi ba, ko da ka ji warin to ba wari yake yi ba. Shi yasa ake cewa tashin bakinsa a ɗebi inda Allahi min rihil miski, a gurin Allah ya fi almiski ƙanshi. Wa in jahila alayya ala ahadikum, annabi ya ce idan ɗayanku yana azumi sai wani ya yi masa wauta, to wa huwa sa'imin yana azumi, falyaqul, ya ce masa inni sa'imun, inni sa'imun. Wannan hadisin yana cikin sunan na Tirmidhi. Sai ya ce ni azumi nake, azumi nake, kada ka kula shi. Amma yanzu azumi ya zo mafi yawa haƙurin mutane sai su ce wai haƙuri ya ƙare. Ko me yi alaƙar rashin haƙuri da azumi? Oho, shi azumi azumi ne ma, wata ne na haƙuri, na tausayi, na sasantawa tsakanin al'umma, na bawa juna haƙuri. Amma idan kana bin titi, yamma ta yi bayan la'asar, magariba ta kawo kai, Allah za ka yi tafiyar minti 15 baka ga ana faɗa ba. Wai sai a ce wai ya azumi ne, wai kowa a kusa yake. Ko me alaƙar azumi da faɗa? Oho, azumi ba shi da alaƙa da rashin haƙuri kwata-kwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Annabi ya ce duk wanda ya qiyamul layli na Ramadan, wato tarawi da ake yi, ita malamai suka fassara, duk wanda ya dage da wannan imanan wa ihtisaban, dan imani da neman lada, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Annabi ya ce duk zunubansa da suka gabata an gafarta masa. Allah ya samu a ciki. Shine aka sharhi aka ce ai man ahya layalihi bi salati tarawihi, wanda yayi sallar tarawih, sallar ashan a watan Ramadan, aw gairiha, ko watan ashan din yayi ta yin sallah, sannan ya ƙawata a watan bizikiri da zikiri, wal istighfar da neman gafara, wa tilawatul qur'an da neman gafara, tasdiqan bima wa'adahu Allahu ala zalika min ajri, dan gasgata alƙawarin da Allah ya masa. Duk wanda ya haka to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata. To sai a dunkule, shi watan azumi wata ne na haƙuri. Shi kuma haƙuri mun sani dama ladansa aljanna. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce zan saka masu haƙuri lada ba tare da irgawa ba. Da haka watan azumi wata ne na haƙuri, sannan wata ne na taimakon juna, wata ne wanda yake ƙara mumini arziki na lahira. Sannan duk mutumin da ya bawa mai azumi abin buɗe baki, Allah zai baka lada irin yadda ya bashi. Kaga mai azumi ba shi da abin buɗe baki, kai komai yana da shi din, ka ɗauka ka bashi, ka nemi ya buɗe baki da abin da ka bashi, ya yadda ya buɗe bakin, idan lada miliyan Allah ya bashi a wannan ranar, kwatankwacinsa wato photocopy ɗin ladan za a kai ma a baka, kwabo da kwabo yadda aka bashi shi za a baka ba tare da an tauye mai komai ba. Haka Allah yake wa duk wanda ya ciyar da mai azumi. Shi yasa idan azumi ya kama, masu wayo sai su dinka duba wani bawa ne ake mai kyakkyawan zato, sai su ta ba su abin buɗe baki. Adadin yadda suka bayar, adadin ladan da wancan ya samu, shi ma adadin abin da zai samu. Allah ta'ala ya samu dace. To sannan mai azumi, azumi zai zama farkon azumi a watan, in watan Ramadan ya kama, farkon watan rahama Allah yake saki daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata. Rahama ce Allah zai ce ai ta sakinta ga bayansa. Amma daga sanda aka je 11 ga wata zuwa 20, nan kuma gafara, nan ita za a yi tai, ita za a yi tai. Idan 10 ta ƙarshe ta kama, to sai kuma ‘yantawa daga wuta. Shi yasa ake cewa awwaluhu rahamatun wa awsaduhu maghfiratun wa akiruhu itqun minan nari. Allah ya ta ‘yanta bayi daga wuta. Kullum sai an ‘yanta bawa 70,000 daga wuta, bawa 70,000 wanda sun cancanta shiga wuta. Allah ya ce duk a ɗebe su, a cire sunansu daga 'yan wuta. Gobe haka za a ƙara yi, jibi haka za a ƙara yi. In ku an zo gobe sallah, sai ya ce a irga wanda aka yanta daga farko zuwa ran 28 ga wata. Sai ya ce a ninka, in ana gobe sallah, a ninka wannan adadin so 70,000. Shi yasa ake so azumi ya dinka yin 30, saboda ƙaruwar yancin ake samu. Shi yasa kuma ake so azumi ya 29. Idan aka yi 29, Allah ne yake ciki mai na 30 ɗin da kansa. Shi yasa kowanne in ya zo alheri ne, kowanne alheri ne. Yasa kai bawa kawai ka zama ba a ka zama abdul mushi'ati kawai, yadda Allah ya ga yafi alheri kawai Allah ya bani haka, ba kai zaka so da kanka ba. Shi azumi wata makaranta ce ta shekara-shekara wadda take raya, take gyara ɗabi'unmu. Ake ɗora mumini akan kyawawan ɗabi'u masu yawa na alheri, a ɗora shi akan ya ƙara dagewa da neman kusanci da Allah. Sannan zai iya fito na fito da shedan, domin azumi abin da ke koyawa kenan. Wanda ya daure da azumi, bai ci ba, bai sha ba da rana, bai kusanci iyali ba, ashe zai iya fito na fito da shedan, zai iya yaƙar shedan, zai iya yaƙar son zuciyarsa. To sannan a azumi ana samun yardar Ubangiji, ana samun tabbas ɗin shiga aljanna, domin wanda ya azumi da yawa akwai ƙofar da Allah ya ware, sunanta Arrayyan. Ita Arrayyan Ba ta kowa ba ce, dama ta mai azumi ce. Allah ya ba mu rabo a cikinta. Ran alkiyama in an zo shiga aljanna, gwargwadon aikin da bawa ya yi, gwargwadon ƙofar da za a kira shi. Wani za a kira shi ta ƙofar masu azumi, a ce ta nan zai shiga. Wani za a kira shi ta ƙofar tausaya wa yara, a ce ta nan zai shiga. Wani za a kira shi ta ƙofar sadaka, a ce ta nan zai shiga. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, akwai wanda za a kira shi ta kowace ƙofa? Sai ya ce akwai. Sai ya ce Abubakar. Ta kowace ƙofa sai an kira shi, ana so ya shigo ta cikinta, sai wanda ya zaɓa. Radiyallahu ta'ala anhu. Ha, subhanallah. Sai da Abubakar ya samu alheri, ya samu alheri. Amma har kullum abin da yake faɗa, me na yi, me na yi, me na yi, har kullum a haka yake. Allah ya saka masa da alkhairi. To sannan azumi yana koya amana, domin azumi Ubangiji subhanahu wata'ala bai tsara cewa duk mai azumi ga wanda zai sa mai ido ya dinka bin sa kai ya ga dan kada ya karya azumin. Kowa an bar shi da amanar kansa. Mutum yana jin kishirwa ya shiga ban ɗaki da ruwa, amma haka zai fito bai sha ba. Ya nuna ya yarda da Allah, ya yarda da amana da Allah ya ɗora masa, kuma ya yarda da muraƙaba, Allah yana ganin sa. To so ake yanda kai haka, in watan ya wuce ka yarda da cewa ubangijin nan fa da ya maka wannan, ya kai yadda yana kallon ka a Ramadan, a wani Ramadan ma yana kallon ka, duk abin da ka je kai yana kallon ka. Haka ake so mu koya a cikin watan azumi. Sannan Lailatul Qadari da Allah ta'ala ya masa kirari, khairun min alfi shahri, ya fi wata 1000 alheri shi shi kadai. To wannan watan, wannan daren mu dage da neman sa, musamman a goman ƙarshe. Duk wanda Allah ta'ala ya sa ya rabauta da wannan dare, idan yayi sallah, sallar raka'a ɗaya a wannan daren ta fi sallah wadda za ka dinka yi ba fashi, ba hutu, ba takaitawa ta wata 1000. Wata 1000 shine shekara 80 da yankai. Shekara 84 ba wata 4 shine wata 1000. Idan ka rabauta da ibadar dare ɗaya ta Lailatul Qadari, abin da za a baka ya fi na wannan shekara 80 da yankai ɗin nan. An ce Lailatul Qadari ya faru ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji labarin annabi daga cikin annabawa, an ce Annabi Shamwili ne, ya fita jihadi, bai dawo gida ba sai bayan wata 1000 yana jihadi fi sabilillahi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to Ubangiji, yanzu su ka ba su tsawon rai irin wannan, ya yi wata 1000 yana jihadi, ni kuma al'ummata ka ba su ɗan ƙaramin wa'adi, Ubangiji ta ya za mu iya kamo waɗancan? Shine sai Allah ya ce, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr. Allah ya ce wannan daren guda ɗaya ya fi wancan wata dubun na Annabi Shamuilu idan al'umma ka ta dace da shi. Kuma idan ka dace din, haka za a rubuta maka ladan wannan shekarar. Shi sa idan watan azumi ya kama, kada kai sakaci wataran ka ji cewa yau dai bari in huta, ka je rana ce. Dan shedan ba irin sharrin da bai iya ba. Kullun ai ibada da kai, kullun ai qiyamul layli da kai. Idan kai haka sai ka tabbata a ranka, ina sa ran nima na dace da Lailatul Qadr. Amin ya Allah. To duk da cewa malamai suna ta wai a wani daren yake ne, amma mafi yawa sun tafi akan daren 27. Amma Allah yana iya canzawa, bai zama lallai sai wannan daren na 27 ba. Kuma Allah yana zaɓar wasu bayi, yana sanar da su daren, ba sai ba cikin gama gari suke shiga ba. Ubangiji yana sanar da wasu bayin nasa ga daren, kuma su tashi su ga daren. Wasu Allah ya musu mukashafa su ga abin da suka gani. Har mala'ikun da suke sauka wallahi wasu sun gansu da idansu. Ai idan Allah yana son ba abin da ba zai masa ba, ba abin da ba zai masa ba. To wani mutumin duniya ma in yana da masoyi ba abin da baya masa, ballantana Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ta'ala ya kaddara mana da rabo. To sai na ga zan ɗan rufe da wasu misalai don musan musulunci ba ragon addini ba ne. Wasu abubuwa da suka faru a watan azumi suka dinka faruwa don mu gane alaƙar azumi da musulmi. Misali, an yi yaƙin Badar a watan azumi.
Sahabbai suna yaƙin Badar suka yi, suna azumi suka yaƙin Badar. Su 313 suka rinjayi sama da mutum 1000 suna azumi. Ana azumi aka yi fatahu Makka, aka baro Makka Madina a kafa aka taho Makka, aka zo aka ƙwace Makka, ana azumi aka yi. Sannan ana azumi aka kai musulunci ƙasar Yaman, musulunci ya gauraye gaba ɗaya ƙasar Yaman. Sannan a watan azumi Khalid bin Walid radiyallahu anhu ya rusa Uzza. Sannan a watan azumi Banu Saqif daga Da'if suka kawo wa Annabi sallama wannan ziyarar wadda suka karɓi addinin musulunci. A watan azumi aka yi wani yaƙi da ake ce masa Mawqi'atu Zallaqa. Mawqi'atu Zallaqa, shi wannan yaƙin ba a zamanin sahabbai aka yi shi ba, an yi shi ne shekara ta 479 bayan hijira. Wani gari ne wanda a yanzu garin yana kusa da Portugal, wanda aka je aka yi arangama a nan suka ƙwace garin aka kai musulunci. Shi ma a watan azumi aka yi shi. Sannan a watan azumi aka yi Mawqi'atu Ain Jalut ta Misra, a watan azumi aka yi shi, wanda musulunci ya samu nasara akan Magul, suka kakkashe su. Shi ma ya an yi shi shekara 658 bayan hijira. Dan kada mu ɗauka iya sahabbai ne kaɗai suka yi ƙoƙari a watan azumi, har bayan sahabbai. Sannan a watan azumi aka buɗe Andalus, ita ce Spain. A watan azumi Tariq bin Ziyad ya je tankwara garin ya kai addinin musulunci, shi kuma shekara 91 bayan hijira. Wannan yana nuna mana irin alaƙa ruhiyya tsakanin azumi da musulmi. An fi samun ƙarfin imani ma a watan azumi. Ba lakwalakwa ake yi sai ai azumi nake, mutum ya kwanta ya shame shame a dinka zuba masa ruwa yana numfashi da ƙyar. In kaga haka to sai dai kuma in mai lalura ne, amma bai kamata dama namiji ya zama haka ba. Namiji kamata yayi ya zama jarumin gaske. Azumi ba wanda zai kashe masa gwiwa ba ne. To wannan shine dan abin da zan yi, na ga lokaci ya abin nan. Allah subhanahu wataala ya amfane mu, Allah ta'ala ya sa muna da rabon ganin watan. Idan mun ga watan, Allah ya hore mana ibada a cikin watan. Idan mun yi ibadar, Ubangiji ya karɓa mana. Allah ya sanya ibadan mu ta zama ibada ta bayan Allah na musamman, ba bayi ga magarba. Allah ya sa ibadan mu ta zama ibada ta bayi na musamman. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mutum ya yi shi akwai lada ne ko kuma?
Idan mutum ya yi bakace azumi, ladan da zai samu kawai shine ladan ya sauke bakanta kawai. In bai sauke ba, Ubangiji zai kama shi. Shi yasa ai ba a son yin bakaci.
Kamar wata ni'ima ce in ka hango Allah zai kace in dai ta tabbata a kaina zan yi azumi.
Ƙwarai kuwa.
To kuma sai ta tabbata.
Azumi ya zama wajibi.
Azumin ka yi shi Allah zai baka ladan ko?
To shine na ce maka sai dai kawai ya yi alkawari ya cika, zai samu wannan ladan. Ya yi alkawari ya cika. A da ba haka ake yi ba, mutum ya ce idan Allah ya min abu kaza zan je maka hafiya, zan je maka kafata ba takalmi, kuma sai ya yi din in Allah ya abu. Kuma so da dama Allah yakan yi dan ya gaba ba zai cika wannan bakacin ko ba zai yi ba. Wani kuma wata zai gani yana so ya aura, tana nema ta subuce, ya ce Allah in ka bani wancan na aure ta, na ma alƙawarin zan yi azumi 100. To fa in ya aure ta sai wannan azumin guda 100 wajibi ne a kansa, wajibi ne a kansa. Ƙwarai.
To akramuka Allah, sai itikaf.
Na.
Kamar yadda ka faɗa daga ran da za a shiga goman ƙarshe za a shige shi daga wannan ne ko kuma an shiga ma in an shiga goman ƙarshen ya rage kamar kwana 3 za a iya shiga?
Za a iya shiga, amma dai wannan shine ka'ida.
Na.
Kuma za a iya ragewa a shiga kafin azumin ya ƙare, ko da a cikin azumin ko na kwana ɗaya ne mutum zai iya yi, kuma in ya yi itikafin.
Na. Ko na kwana ɗaya. Na'am. Shi kuma malam an shiga a wajen fitowar sai an yi sallar idi tukunna za
Dama daga masallaci idi kawai zai wuce, shine ka'ida.
nan sai ya tafi gida.
Daga masallacin idi zai wuce, in aka sako daga idi sannan sai ya dawo gida.
Na. Na'am.
Eh, shine abin da ake yi.
To malam sai zakatul fitr. Ita ba mutum misali yana da ƴan uwa haka su ya cancanta ya ba ma haka ne da mahaifiya da
Na. Ita zakatul fitri kawai a mutum ba zai ba mahaifiyarsa ba.
na'am.
Ai ba za ka, ai ba a ba da zakka ga duk wanda yake usulu ko furu'u, sai dai hawashi. Usulu su ne mahaifa da kakanni da kakannin kakanni zuwa sama, su ne usulu, ba a ba su zakka. Sai furu'u su ne ‘ya'ya, jikoki, ‘ya'yan jikoki, wannan ma ba a ba su.
Amma hawashi yan uwa kenan, dangi, wannan ana iya ba su. Da haka da zakar dukiya da zakar da kai, wannan duk ba za a ba su ba. Kuma za ka duba mabukaci ne, kuma na kusa ake so a ba kafin a kai wannan nesa. Shine malam na Kabara a cikin wata kasidarsa da sunan ka Jalla Muhammadu dan Muhammadu zai tsara waƙa kaɗan, a ciki yake cewa a baiwa Kano kan a kai Makkatan. A matsayinka na ɗan Kano ka bayar a Kano kafin ka kai Maka, tunda maka Kano shine garinka, shine kusa da kai. To a baiwa Kano kan a kai Makka can. To ita zakka na kusa ake so a ba kafin a kai wannan nesa. Wallahu alam.
To malam, su kamar yadda ake cewa idan mutum ya yi zakkar yana da buƙata zai iya amfani da shi, ya halatta ya haka?
Ya ba kansa da kansa? A'a, ba a yin haka. In dai yana da buƙata sai dai jira wani ya bashi, amma shi in ya fita dole sai dai ya bayar. To in ya fitar ya ba kansa da kansa, ashe bai fitar ba kenan, shi ya ci abinsa.
Wasu malaman na ji kamar suna faɗar haka.
Eh, son zuciya ne, son zuciya ne. Sai dai ka jira wani ya baka. In kuma kai baka da shi din, shikenan Ubangiji ya gamsu baka da shi, ba dole ba ne a kanka. Amma kana da shi ka fitar kuma ka ba kanka da kanka, a'a. Idan da ya je ya kusanci iyalinsa da rana, tsakar rana azumi, ya zo ya ce ya Rasulullahi, na halaka ga abin da na yi. Annabi ya ce ka je ka ce da mutum 60. Ya ce ba ni da shi. Ya ce ka je ka yanta bawa. Ya ce ban da kuɗi. Ya ce to ka je ka yi azumi 60. Ya ce ya Rasulullahi, ni ma talaka ne, ba ni da komai. Annabi alaihi salam ya shiga gida ya ɗauko dabino wanda za a ba mutum 60. Ya ce to gashi, ka je ka nemi buƙaci ka bashi. Sai ce to ya Rasulullahi, duk garinmu ba mabukaci kamata, ni na fi kowa buƙata. Sai ce to je ka ci. Wa ya fitar? Ai ba shi ya fitar ba, annabi ne ya fitar masa. Amma in shi ya fitar da kansa sai dai ba wani. Eh, wannan shine ka'ida kawai. Wallahu alam. Amin Allah. Gangan yayi hadda kafara, hadda kafara inda gangan ya kirkiro shi. Tunda ai duk wanda ya karya azumi da gangan bayan ya rama kuma zai yi kafara guda 60.
Sai maganar kiyamar laili.
Na'am.
Wato tarawihi da aka saba ana yi ya wadatar a matsayin tsayuwar daren ko kuwa sai an yi wata nafilar daban fiye da wannan?
Shi asali da idan aka yi azumi kowa tafiya gida yake ya je ya yi sallah iya ƙarfinsa kawai. Kafin lokacin sahur ya yi abin da ya yi. To ran nan annabi sallama da aka yi isha, kafin sahabbai su fita sai ce ku tashi mu sallah. Suka tashi sai ya sallah raka'a 10 sai ya shiga gida. Wanda ba sa nan aka yi washe gari suka ji labari, masallaci ya cika dan kam, an ji daɗin sallar. Annabi alaihi salatu wassalam sai to da ya shiga gida rana ta uku yana yin sallar isha sai ya shiga gida bai yi ba. Washe gari suka ce ya Rasulullahi, jiya mun sa ran kai mana sallah. Ya ce eh, ina jin tsoron in na ci gaba da yi za a fallanta muku. Sai in aka fallanta muku za ta nauyaye ku. Shi kuma kullum tausaya mana yake yi. Eh, kamar shi ne ya shiga tsakaninmu da Allah. Baya son Allah ya dora mana abin da zai mana nauyi. Sai shi sa ni daina yi. To bayan wafatinsa alaihi salam, sahabbai aka dawo, sai da na Umar ya dora Ubayy dan Ka'ab ya ci gaba da yi. Da haka idan mutum ya ɗauki wannan a matsayin ita ce qiyamul lailin sa, ta yi, ba wanda zai ce masa ba haka ba. Idan kuma mutum ya ga bayan yayi wannan, in dare ya dan tura zai ƙara tashi kafin lokacin sahur, ko raka'a 2 ya ce ya samu yayi, ko raka'a 4, ko 6, ko 8, ko 10 ya samu yayi, shi ma duk ƙarin lada ne, gwargwadon dagewarsa, gwargwadon alherin da zai samu. Wallahu alam.
Karamakallahu.
A yanda ya faɗa a haka zai yi. Idan san da ya baka can ya ce Allah na yi alƙawarin zan ma azumi 100 a jere, to a jere zai yi. In kuma ya ce Allah na yi alƙawarin zan ma azumi 100 sai ya shiru, to yanzu zai je ta tsitsinka har ya yi 100. Dama wannan shi ya ɗora kansa, yanda ya ɗora kansa hakan zai sauke shi. Eh.
Allah ya saka.
Na'am. Na'am. Ya ce mutumin da yake azumi sai mafarki sai mani ya fita, azumin sai yana nan, wanka kawai zai je, ba abin da ya kada masa azumi, ai a bacci ne ai.
Karamakallahu. A dangane da tambayar ɗazu da Malam Muktar ya yi, dangane da zakatul fitr.
Na'am.
Da yawa akwai kamar ko iyaye ko kakanni, wasu sukan ɗauka cewa ba dole ma sai an yi ba, an fi mai da hankali akan sai an dafa abinci wanda za a yi irin na tuwo na ranar sallah. To kamar matasa waɗanda suke zuwa makaranta kamar ire-iren mu, to Ya za mu yi wajen nusantar da manya? Dole sai an yi musu bayani yadda za su fahimta.
Ta hanyar hikima, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Da hanyar hikima za a wayar da wanda bai gane ba. Wannan kawai shine hanya.
Malam, yanzu kamar matasan za su iya ɗaukan wani abun su ce wannan ai mun ji a makaranta, sun kai su ce wannan mun bayar ne domin a yi zakatul fitr saboda muhimmanci.
A tun da haka ne ai ba kuma sai sun ba su ba. In suka fitar shikenan sai su ba mu buƙaci a gurin Allah. Allah, wannan zakafin da kanmu ce da wani da wani da wani, shikenan kawai.
Wanda ya farauta a harami.
Na'am.
Akwai adadin azumin da aka zai yi ko kuwa?
Ya dan kwanta mu, ya dan kwanta mu. Eh, amma akwai, amma insha Allah zan faɗa. Na'am.
Kamar magana da dinga shan azumin ne na wa'annan ranakun.
Ai dama mara lafiya an ce ajiye azumi har sai ya warke. Inda bai da lafiya za a mai allura, sai ya ajiye azumin, a dinga yi masa allurar. Duk sanda aka ce an gama shikenan sai ya ci gaba da azumin sa in zai iya, shikenan.
To magana kuma kamar akwai wani business da ake yi yanzu a intanet, cryptocurrency. To ya ingancin wannan?
Shine bitcoins.
Za ka sai kuɗi a intanet, in ka ci riba sai ka kwashi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi ma laysa indaka, kar ka siyar da abin da baya hannunka. In kai kishiyar haka, duk abin da ya same kai ka ji a kanka. Da haka wannan bitcoins din malamai suna ta yaƙi da abin saboda babu shi a musulunci. Ciniki ne kai baka ga mai siyan ba, kai mai siyar ba a ganka ba, kai baka ga abin da zaka siyar din ba, kuɗin ma baka gansu ba. Kawai a dinka cewa point ne kuɗin naka. Kuma an yi kwanan bayan na an ce wanda suka karɓi kuɗin masu gudu, an neme su an rasa. Kage ina?
Yan ne wannan.
To ka gani.
Shi kuɗin ka za ka sa ka sai wasu coins, sai ka bar su duk lokaci suna ɗan tashi. Idan suka tashi suka zama wani abu kawai sai ka shekara ka ɗeba riba.
To ciniki ne dai, Yahuda kullum suna ta ƙirƙiro irin.
Malamai wasu suka ɗan yi fatawa suka ce wai ai tun da dai akwai riba akwai faɗuwa, to zai iya zama da halal a ciki.
To kai kana ganin abin da idanka?
Ina.
Lambobi ne za ka gani su ne.
To ka gani, ka sai da lambobi. Shi dai Annabi alaihi salam abin da ya faɗa kenan, la tabi ma laysa indaka, kar ka siyar da abin da baya hannunka. Ƙila wa ƙala, kar ka shiga wannan harkar. In kuma mutum ya shiga to ya shiga bai ulgarari. Insha Allah za mu zo babin ciniki a cikin Muwaɗɗa, za ku ji yadda musulunci ya tsara ciniki filla filla ko insha Allah. Eh, amma dai Yahuda suna ta kawo abubuwa na zamani a matsayin hanyoyin neman kuɗi, matasa kuma suna ta shiga, ana ta shiga. To kaji CBN ma sun soke.
Sun dawo da saka an ci gaba da Wallahi an ci gaba da.
To sun ƙara dawowa. To Allah dai ya kiyaye mu. Shikenan ci. Kuma sai aka yi muɗabaka, na farko gajeru ne, na biyu surorin su ma guda 10 ne, wanda bai iya ba kuma ya haddace su ana, shikenan. Amma ba wanda ya ce lalle lalle sai haka din. Baka ga wasu kuma sauka Qur'ani suke yi gaba ɗaya ba, sai a raba Qur'anin gida 30, kullum an zo izifi 2 za a yi, kullum izifi 2. Su ma hikimarsa ce, su ma ba wanda ya ce lalle lalle ga yadda za a yi. Eh, wallahu alam, neman dacewa ne fa.
Yawwa, dangane da azumin Litinin da Alhamis, to wani ne ya ɗauka, da ya ɗauke shi sai ya fita kasuwa, ya ga kawai tunda bai tashi da asuba ya yi sahur ba, kawai bara ya karya.
Na'am. To ya ce wai azumin Litinin da Alhamis wani yana yi, rannan sai ya ɗauka ya fita kasuwa, sai ya ɗan ji wahala kuma bai yi sahur ba, sai ya karya. To shi azumin nafila in mutum ya fara shi ya tashi daga nafila ya zama farilla. Da haka in ya karya sai ya rama, sai ya rama shi. Ita ibada ta nafila tana matsayin nafila ne kafin ka shige ta, kana shiga sai ka kai. Kamar mutumin da ya tashi kawai zai nafila ta sallah, ya tayar kafin ya yi ruku'u sai ya cika ina ma fasa, sai ya ce assalamu alaikum, ba komai a kansa. Amma da zarar ya yi ruku'u to fa bai sai ya ce na fasa ba, sai ya kammala ta, sai ya kammala ta. Eh, wannan shine. Ko da ya ji hutu, eh, je alwala sai ya sake. To bismillah. Ba a yin azumi in ana gobe Ramadan. Dama a farko na ce azumi iri shida ne. Akwai wajibi, akwai sunna, akwai mustahabi, akwai makaruhi, akwai Na haramun ma kowanne zaman kansa yake yi. To shi azumin ana gobe Ramadan yana cikin makaruhat. Makaruhi ne mutum ya azumi ana sa ran gobe Ramadan, da haka sai ya haƙura da shi. Eh, imagine. Ai ba nan muka shigo ba, amma dai azumin haramun shi yana tambaya wanne ne azumin haramun. Azumi ranar ƙaramar sallah haramun ne, azumi ran babbar sallah haramun ne, mace tana al'ada haramun ne ta yi azumi, ko tana nifasi haramun ne ta yi azumi. Wannan duk su ne azumi na haramun. Eh, dama ba itikafi ya ba. Itikafi in an shige shi, shi ba a fitowa sai ran sallah. To shi ya fito kafin sallah, dama ba itikafi ba ne. To sai dai ya shige shi ran 27 ga Ramadan. Shi in an shiga lokaci ɗaya ne lokacin fitarsa, shine ranar sallah. Amma idan lalura ce za tana sa a fita, kamar yana cikin itikafi rashin lafiya ta kama shi, sai ya fita ya tafi neman magani, ko aka yi masa mutuwa ta lama halata sai ya fita, in ya je uzurin sai ya dawo. A nan ne malamai suka ware. Amma yana itikafi kawai sai ya ji to bari in bashi haka na gama, bari in fita gida, to dama ba itikafi ya ba. Shi itikafi in an shige shi sai dai daga gurin a wuce masallacin idi kawai, shine ƙa'idar itikafi. Wallahu alam.
Kamar magana da
Idan na shafa ne mutum yana azumi zai iya shafa turare, babu komai a kansa. Wallahu alam. Na'am.
Kamar mai shafa'i da wuturi.
Na'am.
Kamar ya fashi kwana 3.
Na'am.
Bai ba.
Eh, ba a so. Mai shafa'i da wuturi so ake kullum ya ci gaba da yi. Wannan shine abin da ran da bacci ya ɗauke shi, in gari ya waye sai ya biya shafa'i da wuturi. Eh, in gari ya waye rana ta daga sai ya rama su, na jiya ne da bai yi ba. Shine abin da malamai suka ce. Wallahu Har shafa'in, ai sai an shafa'i ake yin wuturi.
Wala wutarin zai ko kuma har shafa'i?
Makaruhi ne ai wuturi shi kadai, sai an fara mai shafa'i sannan ai wuturi.
Sai dai mutum kamar ya yi shafa'in kamar bayan isha sai ya bar wutarin da ƙarshe, zai yi ko?
Duk sanda zai wuturi sai ya kawo raka'a biyu, to sannan ya wuturin. Shine abin da ake so. Wallahu alam.